Kazan aka ce falalar juma'a, wanda ya zo sahun farko ladar raƙumi, mai ladar sa, mai ladar bajimi, rago, mai ladar ɗan akuya, a zo mai ladar kaza, har na ƙarshe mai ladar ƙwai. To wai ka san waye mai ladar ƙwai? Liman ne fa. Wallahi malam liman ne yana ga maka wannan. To ai a ƙa'ida ‘yan uwa mu kula da kyau, idan liman ya zo to sallah ta zo. Babu wata ƙa'ida da aka ƙa'idance cewa wai liman sai ya yi huɗu ba ta minti 30. Babu aya, babu hadisi. Liman kai ka yi huɗu ba ta minti 30, babu aya. Liman sai ka yi izu guda, babu aya. A'a, in zuwa ka kace ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, lalle girgizar sa'a wani abu ne wanda yake mai girma. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Qumu ila salatikum yarhamukumullah. Wallahi khutuba ta yi. To bari in yi wata 'yan magana zuwa ga limamanmu na dukkanin masu jina, don girman Allah ku sauƙaƙa ma al'umma game da huɗubobi da kuke rubutawa ko kuke gabatarwa a mimbarori na juma'a. Ku tausaya ma al'umma, ku sauƙaƙa ma al'umma, ba ku san uzurorin da suka baro ba. Wani na da mara lafiya, falalar juma'a Allah ne ikira ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Kiran Allah ne ya karɓa, ba kiran ka ba kai Imamu. Kiran Allah ne ya karɓa. To ku tausaya ma al'umma dan girman Allah, a tausaya ma al'umma dan girman Allah. Kudubobinku na juma'a ku sassauta, ku sassauta dan girman Allah, a kalli Allah din. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillahi faqra'u ma tayassara minhu. A tausaya ma al'umma, a tausaya ma al'umma. Ina magana da duk wani limamin da ke huɗu ba a juma'a, wannan da shi nake. In ka ji maganar, ka tausaya ma al'umma. Akwai uzurori, akwai marasa lafiya, wani an mashi alkawarin cewa ka zo insha Allah kaza. Wallahi babu aya da ta ce sai an yi kaza, sai an yi minti 30, sai an yi minti 40, sai an yi awa guda ko a'a, babu. Inda huɗuba ce, me huɗuban ne wai? A faɗakar da ku wani hali muke ciki yau, ku zama cikin shiri. Jiya kaza ya faru, yau muna cikin kaza, gobe muna sa ran kaza zai faru. Ku ji tsoron Allah, kowa ya taka zanzan, mu tashi mu yi sallah. An gama. Don Allah mu kula, don Allah mu kiyaye, don Allah mu gyara. Nauyin al'umma na daga nauyin al'umma ita kanta jagorancin ko shugabancin da Allah ya baka, ya baka ne don ka zama rahama wa al'umma din, ka zama mai tausayi wa al'umma din. La shakka wani cikin shi ya kulle, gudawa yake fama da ita, wani zazzaɓi mai zafi, wani ulcer mai zafi, wani diabetes ke damunsa, wani kaza, wani kaza, wani kaza, kowa da matsala da ke damunsa. Amma saboda falalar juma'a ya zo ya samu juma'a, kai ya rasa juma'a. Wani ma a mota yake zuwa zai ya wuce. To wallahi wani matafiyi ne zai ga cewa to ga masallacin juma'a mu tsaya mu yi sallah, kuma kila a hanya da ya taho janaza gare shi, mahaifinsa ya mutu ko mahaifiyarsa ta mutu ko wani nashi ya mutu, ba za a yi ba sai ya zo. An kuma gayyato al'umma, don Allah ku yi haƙuri ina bisa hanya, ba zai ba sallar juma'a ba, ya ce bari ni tsaya in sallacin juma'a wurin nan in wuce. Allah gafarta malam liman ka riƙe shi, ya tashi bai samu sallar nan ba, ya je kafin ya je wani wuri kuma an gama. Akwai wannan matsalolin ko babu? To wannan ko matsala ce ta limaman juma'a. Kai da ba limamin juma'a ba, shakuru ka ba ruwanka. Allah sa mu gyara, Allah sa mu gyara, Allah ka ba mu ikon gyattawa.